Ire-iren za ka ga shirye-shirye ne waɗanda suke ɗauke da saƙonni daban-daban kala-kala. A wancan lokaci da ka fara da aikin gidan talabijin kafin ka zo na bidiyo, waɗanne irin saƙonni su masu shirya fina-finan ko kuma wasannin kwaikwayon suke ƙoƙarin cusawa ga al'umma a wancan lokacin?
To gaskiya mu a wancan lokacin abubuwan da muka mai da hankali kai bai wuce yanayin ɗabi'u da mu'amala na wannan al'ummar ta wannan lokacin ba. Tunda al'ummar da take ta wancan lokaci zuwa na yanzu an samu canji. Mu a wani lokacin mun fi mai da hankali akan labarurruka wanda suka shafi zamantakewar iyali ko 'ya'ya ko kai da mata da makamantan wayannan. Sai kuma ko a harkar gado zuwa harkar cinikayya a kasuwanni, ya mu'amalar mutanen mu take ciki. To sai kuma fina-finai da muka ci gaba da yi kuma akan harkar masarauta. Saboda a wannan lokacin ko laifi kai ba wanda kake tsoro in ba dagaci ba. Ko yaya mai unguwa ya ce zai kore ka, ka koru. Saboda haka martaba da girmamawa da suke samu a wannan lokacin ba kamar na wannan zamanin ba. Saboda haka shi yasa muka mai da hankalinmu akan wannan yanayi ɗin. To kuma da yake Allah ya ara mana shekaru, muna nan muna ta damawa. Yanzu ka ga ai mafiya yawa da yake matasa ne suka cika duniya, suka kuma cika industry ɗin. Harka ce ta soyayya kuma a kanta dai ake ake tafi.
Gaskiya. To a lokacin ka fahimci waɗannan saƙonnin da ake aikawa suna yi tasiri ga masu kallo da ake yi domin su?
Gaskiya alhamdulillah, domin saƙonnin suna zuwa. Don ba zan manta ba a yanayin zuwan saƙonnin ta inda muka daɗa fahimtar cewa suna zuwa. Akwai lokacin da Allah ya jiƙan marigayi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, akwai lokacin da ya kirawo mu musamman akan fina-finan da muke na masarauta. Yakan riƙa nuna mana sha'awarsu, yakan kuma gaggaya mana abubuwan da ya kamata a ce mun gyara. Ba su yi kama da al'ada ta masarautun mutanen mu Hausawa Fulani ba. To kaga in saƙo baya zuwa, ina mai tabbatar maka da ba za mu samu mutum mai martaba irin wannan bawan Allah har ya kira mai mana magana ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma muna ganin saƙon yana zuwa, tunda in kai abun rashin kyautawa in ka shigo jama'a za ka yi ta jin tofin alatsi ne. Idan kai abin kirki kuma in ka shigo jama'a kuma za ka ta ji mutane suna ta musabaha da kai, suna yaba ma, wanda dalilin ma wani lokacin kana so ka shiga unguwa ziyara wata unguwa sai ka kasa zuwa saboda saƙonka ya riga ya je. Kafin ka je saƙonka ya je.
To gaskiya ne.
Kana zuwa sai a yi maca.
To amma duk da wannan saƙonni da yake isa ga masu kallon, akwai babban ƙalubale da masu gudanarwar kan fuskanta a wancan lokaci, wanda har yanzu akwai ɓurɓushin irin waɗannan matsaloli, rashin fahimta da kuma karɓar ita harkar kanta gaba ɗaya.
Haka ne.
Lokacin da ka fara, wane ƙalubale masu wannan shirye-shirye suke fuskanta? Yanzu kuma waɗanne ne kake ganin har yanzu ƙalubalen ana fama da su?
To gaskiya a ƙalubalen da muka fuskanta a kan wannan masana'anta, wataƙila yaranmu na yanzu, ƙannenmu da 'ya'yanmu da suke wannan harkar, gaskiya bana da sun fuskance su. Tunda mu mun fara harkar nan lokacin da in ka shigo waje ma ba za ka iya zama ba. Dan ba zan manta ba mun dawo daga aiki daga Gezawa, wani aiki na fim. Muka tsaya a Tarauni za mu ci abinci. Wallahi sai da aka fasa mana motar. Motar gwamnati ce saboda kawai tsana.
Saboda
Ba a son mu, ana mana kallon kamar wasu abubuwa ne, kamar irin a ce kare ne ya shiga unguwa, yara su riƙa bi suna kolo ne kolo ne. To amma mu wannan bai karya mana gwiwa ba.
Yauwa.
Sai ya sake sa mana mu tsaya ka'in da na'in, domin duk abin da ka san har ga Allah ka san me kake kuma kana da damar da za ka iya kare kanka a kan wannan abin da kake yi, to akwai buƙatar ka tsaya ka bashi muhimmanci. Wannan shine abin da ya sa muka tsaya muka jajirce muka kuma kawo har yanzu.
Gaskiya.
Kuma ni ina mamakin ma a ce har kawo yanzu akwai wanda yake ganin sana'ar fim wata sana'a ce lalatacciya. Gaskiya in dai mutum yana da wani tunanin to za a bar shi a baya. Domin kamar yadda duk duniya ta yarda da cewar da harkar bal da harkar waƙa zuwa su dambe, boxing, su wrestling, duk sana'o'i ne wanda za su iya riƙe mutum ɗaya yanzu a unguwa. Idan ka samu mutum ɗaya ɗan bal zai iya ciyar da unguwar ko ya ɗauke ɗawainiyar matasan unguwa.
Ƙwarai.
To in dai har za a iya samun ɗan bal da wannan sabgar, to me zai sa shi ɗan fim? Ai muna ganin wasu 'yan fim ɗin a ƙasashen waje da suke zama. Saboda haka ni ina ganin cewar ya kamata mutanen mu su waye, su zama sun karɓi wannan sana'a fiye ma da yadda aka karɓe ta yanzu.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yauwa.
To amma me yasa kake ganin kai a naka ra'ayin ko tunanin mutane suke mata irin wannan kallon kuma suke yawanci tir su faɗi maganganu akan ita sana'ar?
Eh to, ni a tunanina ba zai wuce ainihin tun farko ba dasatan da aka yi ko kuma a sasanta. Tunda lokacin da aka fara tunanin yin wannan harka, Kafin ma a fara yin ɗaukanta a bidiyo, A hoto ana nuna, zuwa ake ana zanawa a jarida, irin jaridun mu na da, sai a zana a kwatanta gashi nan kamar haka da yau misali ya shiga gida ya yi kaza irin haka.
A hoto.
To a haka aka fara, sai aka ga cewa to akwai buƙatar a fara ɗauka a hoto. Da aka zo sai aka rasa wanda za su yi. Saboda haka dole ana je ana gani aka tafi bariki. A bariki aka je aka tsintsinci mutanen da za su yi, musamman mata.
Bariki wace iri?
Eh, bariki kamar misali za a iya cewa aka ce bariki kamar irin gidaje na masu zaman kansu haka.
Inda dai ake yin shedanci ko
Yawwa, kamar a taro waje a yi caca, a yi waye da makamantar irin wannan abun. Sai aka ce to ai wa'annan su ne za a je a samu wanda ba su da kunya su zo su yi abin nan. Saboda haka ina ganin wannan abin da aka dasa ta a kai, da Allah ya sa tun farko mutanen kirki ne suka karɓe ta, to ina mai tabbatar ma wataƙila da mutanen al'umma ba su zauna akan wannan tunanin ba. Amma daga baya yadda ake sauya abubuwan mutane yanzu da yawa, ai gashi nan ba ma kamar mu maza ba, yarinya za ta fito da gidan iyayenta zo ta yi wannan sabgar, ta karɓi kuɗaɗenta ta koma gida, a haka ta yi wa kanta kayan ɗaki, wataƙila ma ta sai iya wa iyayen gida ko ta sai wa kanta gida. Duk gashi nan muna gani.
Eh, musamman yanzu ma tunda abu yana nema ma ya gagari kundila, za a ce tunda harkar da karatu ana musamman ake yi a je a koya. Ya kai kana ganin?
Bari in gaya ma karanta numfashinka, ina gaya mutane duk mutumin da bai shigo wannan harkar, wannan masana'antar ba, nan gaba sai ya zo da kuɗin nashi da iyawa tashi ya rasa yadda zai shige ta, saboda yadda za ta zama. Tunda mu ai ba mu san za ta kawo ka ba, amma muna sa ran za ta kawo ka. To ni abin da ke ɗauka ma ba ma a fara ba, har yanzu sharar fage ake.
To masha Allah. Masu kallo, kuna sauraron ko kuma kuna kallon tattaunawar da muke da fitaccen ɗan wasa Alhaji Bushasha a cikin wannan jerin shirye-shiryen namu na kundin Kannywood. Za mu tafi ɗan hutun takaitaccen rabin lokaci, inda da zarar mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya.